Wanda zai yi rashin ladabi ga janabi na Sayyidina Rasulullahi mushe ne, mushen ma mai ɗoyi. Shi yasa irin abin da yanzu da aka faɗakar da mu, malam ya ja hankalinmu akan kula da janabi na Sayyidina Rasulullahi da kiyaye harshe da ladabi. Mu ɗinnan mu ne za mu yi taka tsantsan. Wallahi mu ɗinnan mu ne muke cikin tashin hankali. Hadar shugaba miskala zarratin kai wani rashin ladabi, mutum Allah ya shafa mutum. Mu ɗinnan kakaran ganin abin a nesa, shi damun wanda zai wannan rashin ladabin ai matacce ne, mushe ne, gawa ne. Kai ɗin kai za ka yi taka tsantsan. Yanzu mu duba, Imamul Bukhari ya rawaita hadisi, yana nan cikin Kitabul Magazi, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya nemi wanda zai isar da Ka'ab bin al-Ashrafi. Ya ce wane ne zai ji isan mun da Ka'ab dan Ashraf? Fa innahu adallahu wa rasulah, domin yana cutarwa ga janabin Allah da shugaba. Muhammad dan Maslama ya ce ya Rasulullahi, ni zan je. Shugaba ya masa izini. Sai ya ce to ya Rasulullahi, izalli ana aqula shay'an, ina so kai min izini in naje in dan faɗi wani abu wanda dole sai ya faɗi wani abu wanda zai shi Ka'ab dan Ashraf zai yarda da shi, ya samu ya isar da saƙon Allah da manzon Allah. Tunda haka in yaji ya san kashe shi zai, ai ba zai yarda ba. To kuma umarnin Allah ne a je a kashe shi. So sai yake so a gaya min wata kalma wadda kalman nan kuma wadda za ta bayu da ɗan rashin ladabi ga shugaba. To kaga sai nemi izini, sai shugaba saboda shi ne sharu'u sai ya ce na halatta ma. Manzo Allah sai halatta masa. Kalmar da zai faɗa kuwa shine inna hadar rajula qad sa'alana wa annana, wannan mutum yana ta roƙon mu hamma yana wahalar da mu. Ashe ka ce wa shugaba wannan mutum yana roƙon mu kafirci ne. Dubu dai haka za ga ba komai bane. Wannan kalmar Muhammad dan Maslama sahabin shugaba zai faɗa, ya ce wannan mutumin ai yana ta roƙon mu kuɗi, ai ya wahalar da mu. A haka sai ga kamar ba komai bane. Kaga sai ya fuskanci in bai nemi izinin manzon Allah ba, wannan kalmar kafirci ce. To shi yasa da mai wa'azi da mai karatu, musamman yan uwa malamai da suke magana akan janabi na Sayyidina Rasulullah, inda za ka buɗe harshenka akwai haɗari. Masu yabo ga shugaba su ma suna cikin haɗari. Duk abin da za ka faɗa ka raba shi zuwa ga shugaba, wallahi ka san me za ka faɗa. Kar ka je ka faɗi wata kalma wadda kalmar na rashin ladabi ce, mutum ya shiga tashin hankali. Kalmar nan shi yasa sai an kiyaye, masu yabo sai kun kiyaye. Ba komai za ka ɗauka ka raba shi zuwa shugaba da niyyar yabo. Su ma masu magana mu ma sai mun kiyaye. Kai ma da kake saurare, in dai za ka buɗe baki ka faɗi sunansa, so sai ka kiyaye. Da sunan kaga mun akwai wani haɗari, sai ka ga mutum idan zai hakaito wani abu da wani rashin ladabi, kai kuma sai ka hakaito ka faɗa, shi ma tashin hankali ne. In kai ma ka faɗa cikin haɗari. Wani ya faɗi kalma ya ce ai kaza da kaza ta rashin ladabi, kai kuma ka zo ai wane ya ce kaza, shi ma ka faɗa cikin tashin hankali. To don haka duk abin da malam ya shafa yake ta nusar da mu a nan, kar ka ji abin a wasu, kai akan kanka za mu ƙara nutsuwa. Da Allah ‘yan uwa mu nutsu. Yawwa, sha'anin shugaba abu ne mai girma da gaske. Shi yasa in ka san baka kai magana ba ma, gwanda kai shiru ka dinga saurara. Yawwa, to Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Shi kuma malam mai ashafa Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara lafiya. Dukkanin ƴan uwa Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Shugaban namu Shehu Mushehu Aliyu Harazimi, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya saka masa da alheri. Kuma ga baki ɗayan mu nan Allah ya mana albarka. Da duk ƴan uwa ga Sayyidi Malam Arabi, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu lafiya. Matafiyan mu Allah daman da su lafiya, Allah kai mana albarka, albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mu karanta Fatiha ɗaya, kul huwallahu uku da salatul fati. Allah ya jaddada rahama ga shi. Mu karanta kuma li'ilafi, laqad ja'akum. Shi malami ya shafa Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa dafa'i, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallama da mu gaba ɗaya duk Allah ya mana haka.
Assalamu rahim ila fi kulli shay. Azim. Bakara li ilafi salamu ila fi kulli. Allah ka kiya mana garinmu da kasanmu gaba ɗaya. Allah ka mana albarka, ka biya mana bukatunmu. Allah ka biya mana bukatunmu. Fatiha da salatul Fatih. Assalamu rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.